To jama'a, barka da warhaka, ga takaitattun labarun duniya da kuma wasanni. Gwamnatin jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya ta kaddamar da aikin tono da kuma yashe hanyar ruwan tafkin Chadi a yankin Baga domin farfado da harkokin noma da sana'ar kamun kifi da kuma kiwo don samar da ƙarin ayyukan yi ga matasa a yankin waɗanda mayaƙan Boko Haram ke jan ra'ayinsu saboda zaman kashe wando. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya bayyana alhininsa kan rasuwar tsohon gwarzon mai tsaron ragar Najeriya Peter Rufa'i, wanda aka fi sani da Dodo Mayana. A wata sanarwa da ya fitar, Atiku ya ce Rufa'i ya ba da gudunmawa matuƙa ga cigaban ƙwallon ƙafa a Najeriya. Ministan Abuja kuma tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya ce jam'iyyar PDP ce kaɗai ke da ƙarfin da za ta iya fafatawa da shugaba Bola Tinubu a zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2027. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Gombe ta ce ambaliya da iska mai ƙarfi sun rushe tare da lalata gidaje 171 a yankunan jihar cikin watanni 2 da suka gabata, lamarin da ya haddasa asarar rayuka da kuma dukiyoyi. Rasha ta bayyana cewa ta karɓi takardun shaidar kama aikin sabon jakadan Afghanistan, wanda hakan ya sa ta zama ƙasa ta farko da ta amince da gwamnatin Taliban a ƙasar. Majalisar Dokokin Mali da sojoji suka naɗa ta amince da wa'adin shekaru 5 ga shugaban sojin ƙasar, wanda za a iya sabunta shi fiye da sau biyar ba tare da zaɓe ba. Ɗaruruwan masu zanga-zanga sun kunna wuta a ofishin 'yan sandan kudancin Kenya bayan wani tattaki da suka yi da gawar Albert Ojwang, wani malamin makaranta kuma mawallafi da ya mutu a hannun 'yan sanda a watan da ya gabata. A fagen wasanni kuma, ɗan wasan Portugal Antonio Silva mai shekaru 21 ya yi watsi da batun komawa Al Hilal ta Saudiyya, sai dai har yanzu ana sa ran ɗan wasan zai bar Benfica. Rahotanni na cewa Real Madrid tare da kocin ta Xabi Alonso sun amince su saurari tayi kan ɗan wasan gaba na Brazil Rodrygo. Rodrygo mai shekaru 24 na ɗaya daga cikin 'yan wasan da ake alakantawa da komawa Arsenal a kakar bana. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta tabbatar da rasuwar tsohon mai tsaron ragar tawagar 'yan ƙwallon ƙafar ƙasar, wato Peter Rufa'i, wanda ya wakilce ta a gasar cin kofin duniya na shekara 1994 da 1998. To ƙarshen takaitattun labarun duniya da kuma wasanni kenan, wanda ni Abubakar Buba na karanto daga nan jaridar Gaskiya.